Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Zargina ake yi, littafi na 27. Written and read by Hasnat, Mom Iman and Ayman. Idan wannan ne karonku na farko na zuwa wannan tasha tawa mai albarka mai suna Hasnat Audio Novels, ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun zuwan labari da zarar na ɗora. Kada ku gajiya, ku yi man like, sannan dan Allah ku yi sharing. Na gode sosai. Ci gaban labari. Afra tana tashi da asuba ta je ta yi alola, ta yi sallah, tana idarwa ta tashi Nurin. Ta ɗan kama shi ta kai shi toilet, shi ma ya yi sallah, sannan ta je ta tashi Amra da Annur. Knocking ta ji ana yi, ta san Dija ce, da saurinta ta je ta buɗe mata ƙofan. "Ina kwana?" ta ce wa Afra a taƙaice. "Ina gajiya Dija, ya gida?" Bata ce mata komai ba, ta wuce ta cire ƙatuwar hularta, niƙaf ɗinta da takalminta, ta ajiye jakanta. Ta shiga kicin. Breakfast ta fara haɗa musu, ta sa wa Amra na school a lunch box ɗinta. Bata sa wa Nurain ba, ta san ba zai je school ba. Zuwa ta yi wa Amra wanka, ta shirya ta, ta saka mata uniform ɗinta, sannan ta je ta yi wa Nurain. Ta saka masa kaya masu ɗan nauyi saboda ana sanyi. Bedroom ɗin Afra bedrooms ɗin gidan ta fara shiga ɗaya bayan ɗaya tana gyarawa. Ta shiga na Annur, ya fito daga wanka kenan, daga shi sai ɗan ƙaramin boxers. Sai yarfar da hannu yake, wai shi sanyi. "Ke, uban wa ya sa ki shigo min ɗaki ba excuse?" "Ka yi haƙuri," ta ce tare da fita daga ɗakin. Wawuyar mai aiki kawai. Shikenan yanzu ta ganni ba kaya, za ta rena ni. Masu sauraro na, ku ji Annur fa da tsaurin ido. Dija fa babba ce, kawai ba ta da girman jiki ne. Ƙarfe 7 kowa ya hallara a kan dining. Dija ce ta fito ta ɗan rusuna kaɗan, "Ina kwana?" Ta gaishe da Daddy, cikin fara'a ya amsa mata, "Ina gajiya Dija, ya aiki, sannu da ƙoƙari." Bata ce masa komai ba ta fara serving nasu, sai ta zuba wa kowa sannan ta koma gefe ta ƙame. Amra ce ta ce, "Aunty Dija, ke ba za ki breakfast ɗin ba?" "Eh, I told you before, I'm not your auntie. I'm your nanny and your house helper, so please stop calling me auntie, Auntie Dija, call me Dija sak." "To naji," Amra ta faɗa tare da turo baki. "Ku yi sauri fa, za mu makara," Daddy ya faɗa. "Kun san zan shiga cikin school ɗinku." "To Daddy," in ji Annur. Miƙewa suka yi gaba ɗayansu, Afra key ɗin motar Mommy ta ɗauko da take hannunta yanzu take hawa. "Daddy, ku yi gaba, ni sai na yin zan tafi." "To Afra." Dija kama hannun Amra ta sai da ta raka su mota sannan ta dawo. Gyaran gidan ta fara sosai, sai da ta gyara ko'ina ta saka turarurrukan gida. Gidan ya ɗau ƙamshi, ta wanke kowane toilet, sannan ta kwashi kayan wankin su ta tafi laundry area. Sai da ta gama wankewa tas ta dawo cikin gida, kicin ta shiga ta haɗa musu lunch. Sannan ta je ta yi alwala ta yi sallah, ƙarfe 2 da ‘yan mintuna ta ji alamun buɗe gate. Amra ce ta shigo da gudu, "Aunty Dija, ya Nurain, kaga yau Daddy ne ya je ɗauko mu a school ba direba ba, kuma ya ce kullum ma shi ne zai dinga ɗauko mu." Annur ne ya shigo da jakar Amra a hannunsa, sai kuma Daddy a bayansa. Ita kanta Dija ba ƙaramin daɗi ta ji ba, don hakan ta kasance. Daddy kafe Dija ya da kallo. Suna haɗa ido sai ya ɗan basar. Dija, an gama abinci ne?" "Eh ranka ya daɗe, na gama." "Okay." Dining ya je ya zauna. Dija ta je ta yi serving nashi, in ban da aikin kallonta babu abin da yake yi. Sai ta gama ta ce, "Bismillah, na gama." "Okay, na gode," ya faɗa mata tare da murmushi. Zuwa ta ta ɗauki Amra ta cire mata uniform ɗinta ta yi mata wanka, sannan ta ɗauko Nurain ta zaunar da su akan dining ta zuba musu abinci, sai da ta tabbatar sun ƙoshi sannan ta goge musu bakinsu da tissue. Plates ɗin ta kwashe ta kai kicin, sannan ta ɗauki Amra ta je ta saka mata uniform ɗin Islamiyya. Kamo hannunta ta sai da ta ga Annur ya shirya ya saka uniform. "La, ya Annur, yau za ka je Islamiyya?" Amra ta faɗa. Wata harara ya daka mata, nan da nan ta sha jinin jikinta. Fita suka yi gaba ɗaya, Daddy Affan tashi ya bi su, direba ya taso da sauri, ya dakatar da shi, ya ce, "Kar ka damu ba Zunnu, zan dinga kai su daga yau." "To ranka ya daɗe." Shiga suka yi ja motar ya tafi. Dija komawa sai ta ƙara gyara gidan ta kunna wa Nurain kallo a falo. Yana yi, ita kuma ta shiga ta haɗa dinner.
Afra a gajiye ta dawo gida, tana yin fakin ta shiga cikin gidan. A falo ta tarar da Nurain a zaune. Nurain, kai kaɗai a falo? Ina Dija? Ta shiga kicin. Sanda zuwa ya Afra. Yauwa ƙanina, ya jikinka? Da sauƙi. Ok, ga wannan na siyo maka a hanya. Wow, ya Afra, amma na ji daɗi. Kamar kin san ina son shan ice cream. Thank you so much, you are welcome, my darling. Ya Afra, kin san me? A'a Nurain, menene? Yau Daddy ne ya ɗauko su Amra a school kuma shi ya kai su Islamiyya har da yaya Annur ma. Are you serious? Allah da gaske. Amma na ji daɗi sosai, Allah ya sa ya ɗore da haka. Amin. Wayan ta ce ta fara ringing, da sauri ta ɗauko daga jakanta, Dr. Najib ta gani akan wayan. Ɗagawa ta yi tare da sallama. Wa alaihi salam, ƙanwata, ya kike? Lafiya ƙalau, ya makarantar, kin dawo? Eh, na dawo. Okay. Kin manta baki tura min address ɗin ba, kuma gashi na shirya ina son na taho. Ayya, sorry doctor. Wallahi na sha'afa ne, but I will send you now. Muna gama magana. Alright, thanks. Sai na shigo. Okay. Nurain, ka san waye ya kira ni? A'a. Dr. Najib ne, wai yana so ya zo ya ga jikinka. Da gaske? Eh. Amma na ji daɗi sosai saboda yana da kirki sosai. Ok, bari na je na ci abinci na ɗan watsa ruwa. To ya Afra, sai kin fito. Shigowar su Amra ne yasa ta yi sauri ta shiga bedroom ɗinta saboda ba ta son Amra ta riƙe ta da surutu. Tana fitowa daga wanka, komai bata shafa ba, ta saka wata gown ta atamfa. Wayanta ta ɗauko ta fito, kan dining ta hau ta ci abinci. Tana gamawa ta shimfiɗa sallaya ta tada sallah. Daddy ne ya fito ya kalli Annur, "Tashi mu tafi masallaci." "To Daddy." Tana idar da sallah ta yi addu'o'inta ta fara, wayanta ta ji tana ringing, ɗaukowa ta ta kara a kunne. Ina waje. Okay. Bari Annur ya shigo da kai. To na gode. Annur yana shigowa shi da Daddy. Daddy, doctor ɗin da muka kwanta a asibitin sa ne, wai yana waje ya zo duba jikin Nurain. To a shigo da shi mana. Annur, je ka shigo da shi. To Daddy. Dr. Najib yana zaune a cikin motarsa, ganin fitowar Annur ya sa ya fito daga motar ya rufe ta. Hannu suka yi suka gaisa, sannan Annur ya ce masa su shiga ciki. Okay, but ɗan taya ni da kaya a mota. Bayan motar ya buɗe. Bayan motar ya buɗe. Ku ɗan yi haƙuri. Bayan motar ya buɗe, tulin siyayya ce da ya yi wa Nurain, kayan ciye-ciye ne da chocolate da biscuits kala-kala, sai kuma wata 'yar jaka mai kyau. Ya bawa Annur ya ce, "Wannan sai bayan na tafi ka bawa Afra." To. Shiga suka yi, a zaune suka tarar da kowa. Afra ɗan kwalin kayanta ta yafa. Amra ce ta tafi da gudu. Ta tafi da gudu ta rungume doctor har ƙasa ya durƙusa. Gaishe da Daddy sannan cikin fara'a ya amsa masa. "A, dakta, ka zauna akan kujera mana." To na gode. Zama ya akan kujera sannan ya kalli Nurain ya ce, "Nurain, ya jikinka?" Da sauƙi dakta, na kusa warkewa ma ko? Eh, insha Allahu Nurain. Baka da jiki, Allah ya ƙara sauƙi. Amin. Ƙanwata ba magana? Daddy ne ya tashi ya koma falonsa. To dakta, ka gaida gida, zan ɗan shiga ciki. Ina da wani aiki, na gode ƙwarai, Allah ya ƙara zumunci. Amin Daddy, na gode sosai. Yawwa. Sai da Daddy ya fita sannan Afra cikin sanyayyen murya ta ce, "Ina yini? Sai yanzu? Ai ba zan amsa ba tunda sai da na roƙa." Allah ba haka ba ne ba. To shikenan naji, ya mai jiki? Keep quiet. Naji, ya mai jiki, ya makaranta? Lafiya ƙalau, masha Allah. Dama ji ne kawai ina son na zo na ga jikin Nurain, kuma masha Allah jiki yayi kyau sosai. Nurain, ga tsaraba na kawo muku. Thank you, doctor. Mun gode dakta da ɗawainiya har da ɗawainiya. Kar ki damu ƙanwata, ai komai na yi muku ban faɗi ba, ni zan wuce. Tashi suke gaba ɗayansu suka raka shi har da Nurain da yake ta taka ƙafar tasa a hankali. Wayan Afra ce ta fara ringing, ganin heartbeat ya sa ta ɗaga da sauri. Hello? Haba dai masoyiyata. Shikenan yau kuma ko ɗan kira ki ji a jikina? Allah Afra, gaba ɗaya baki damu da ni ba. Ni kaɗai ne nake ta haukan son ki. Allah ba haka ba ne, na damu da kai sosai kuma ni ma ina son ka.
To in dai da gaske kina so na, ki dinga kira na ko sau ɗaya ne a rana. Please. Kar ka damu mai. Saurin da ta ga Dr. Nazif ya shiga motarsa ya buga da ƙarfi ne ya dakatar da ita. Da ƙarfi ya buga murfin motar, ko sallama bai tsaya sun yi ba. Ina zuwa Nabil, minti ɗaya. Annur, lafiya? Me ya samu dakta? Ba komai. Yi sauri ka dakatar da shi mai sallama. Amma ina, tuni Dr. Nazif ya fiji motarsa a guje kamar zai tashi sama ya bar layin. To, Allah ya sa da lafiya, Afra ta faɗa. Aiman. Dija ta fito za ta saboda yau da wuri za ta ba za ta kai ƙarfe 10 ba, ba ta jin daɗi. A haukace wata mota ta tsaya a gabanta. Au, Afra har sun tsorata. Wata mota ce ta fito daga motar, babbar mace ce sosai, da ka ganta ka ga gidan naira. Da ka ganta ka san masu gidan rana sun zauna mata. Fitowa ta da masifa, to muguwa munafuka. Daman kina nan, dama nan kika gudo? To yau Allah ya tona asirinki. Dama baki mutu ba, yau sai na fanshe zafin mutuwar ɗana da jikana a kanki. Tunda shari'a ta ƙi yin aiki a kanki, sun goya miki baya. Dukan Jidda matar ta fara yi da iya ƙarfinta tare da bodyguards ɗinta da suke bayanta. Sorry, Dija ba Jidda ba. Tunda Jidda ta dunkufar da kanta suke dukanta, bata ɗago ba kuma bata kare kanta ba. In banda kuka babu abin da take yi. Da sauri Annur ya kansu ya fara ƙoƙarin kare ta. Amra kuma kuka ta saka tana roƙon su su ƙyale mata anti Dijanta. Da gudu Afra ta shiga gida ta kira Daddy. Ta masu sauraro na, zan dakata a nan, a littafi na gaba idan Allah ya yarda zan ɗora muku daga inda na tsaya. Taku har kullum Hasnat, Maman Iman da Aiman. Masu sauraro na, kun ji fa wani sabon al'amari. Dija, wace ce wannan take dukanta haka? Annur da baya shiri da Dija, yau gashi yana kare mata faɗa. Kun san dama an faɗa. An ce wanda ya fi nuna maka ƙiyayya akwai ranar da zai nuna maka soyayya. To gashi yanzu yana kare mata faɗa ba tare da ta san yana yi ba. Ko su waye suke dukan Dija? Ku biyo ni a littafi na 28 don jin ya za ta kaya. Na gode. Taku har kullum Hasnat, Maman Iman.